Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jama'a, barkanku da zuwa wannan tasha tamu ta Hausa AATV. Tasha mai kawo muku ƙayatattun shirye-shirye waɗanda suka hada da tarihin 'yan mazan jiya, fasaha da Hausa, labarin ƙasashe da ma wasunsu. To insha Allah yau kamar da muka alƙawari za mu kawo muku takaitaccen tarihin Janar Sani Abacha, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za mu buƙaci ka danna mana ainihin subscribe, yana nan a cikin alama ja a ƙasan bidiyon da kake kallo. Yauwa, mun gode. An haifi Janar Sani Abacha a ranar 20 ga watan Satumban shekara ta 1943 a garin Kano. Ya yi makarantar City Senior Primary School, sannan ya tafi zuwa Kano Government College. Bayan ya gama Kano Government College, sai kuma ya tafi zuwa ainihin kwalejin horas da sojoji da ke Kaduna, da wanda ya kammala a shekara ta 1963. To a wannan shekarar ne ya tafi kwalejin horon sojoji da ke Aldershot a England. So a shekara ta 1966 ya yi karatu a kwalejin horon dakarun ƙasa da ke Warminster har yau a ƙasar Ingila. A shekara ta 1971 ne Janar Sani Abacha ya yi kwalejin ainihin horon soja ta Jaji da ke Kaduna. Bayan ya gama ta, sai ya tafi zuwa kwalejin nazari da manufofi da kuma dubarun tafiyar da mulki wadda take Jos. Haka zalika, Janar Sani Abacha ya yi wasu kwasa-kwasai a ƙasar Canada wanda take a America a shekara ta 1982. A ɓangaren gwagwarmaya, Janar Sani Abacha yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi yaƙin basasar Biafra. Ya kuma samu ƙarin girma sosai saboda irin rawar da ya taka wajen juyin mulki na farko da na biyu wanda aka yi wa Shagari, har zuwa juyin mulki na uku wanda ya kawo Janar Ibrahim Badamasi Babangida kan karagar mulki. A wannan lokacin Janar Sani Abacha ya riƙe mukamin ministan tsaro a Najeriya kafin ya karɓi mulki daga gwamnatin riƙon ƙwarya ta Chief Ernest Shonekan a shekara ta ranar 17 ga watan Nuwamba na shekara 1993. Lokacin mulkinsa, Janar Sani Abacha ya kawo ci gaban tattalin arziki a Najeriya daga naira abin dala miliyan 494 a shekara ta 1900 da ainihin 93, ya ɗaga ta zuwa dala biliyan 9.6 a shekara ta 1997. Ya ƙirƙiro sababbin jihohi wanda suka hada da Ebonyi, Bayelsa, Nasarawa, Zamfara, Gombe da kuma Ekiti. Janar Sani Abacha ya riƙe mukamin shugaban ECOWAS a shekara ta 1996, inda ya tura sojoji zuwa Saliyo da kuma Liberia wajen taimaka musu da kawo ƙarshen yaƙin basasan da suke fama a ƙasashensu. Janar Sani Abacha ya fuskanci suka saboda ana zargin gwamnatinsa da cewa gwamnatin kama karya ce da kuma take ko kuma ce danne haƙƙin ɗan adam, sakamakon kulle wasu mutane da aka yi a wannan lokacin da kuma ainihin kisan Ken Saro-Wiwa. Janar Sani Abacha ya rasu ranar 8 ga watan Yuni na shekara 1998 sakamakon ciwon zuciya, kamar yadda binciken gwamnati ya nuna. Ya rasu yana da shekara 54, ya bar mata ɗaya, Hajiya Maryam Abacha, da kuma 'ya'ya tara, mata uku da kuma maza shida. Matan su ne Fatima, Rakiya da kuma Zainab. Mazan kuma su ne Ibrahim, Abba, Muhammad, Sadiq, Mahmud, Abdullahi sai kuma Mustapha.
Wannan shi ya kawo ƙarshen bidiyon namu a yau. Da fatan ba za ku manta ba da ainihin danna mana subscribe da like, wanda su ne suke kawo mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da bincike da kuma kawo muku wasu shirye-shiryen masu ƙayatarwa. Da fatan kun ji daɗin shirin. Insha Allahu a shiri na gaba za mu kawo muku takaitaccen tarihin wani daga cikin shugabannin da suka taka rawa sosai, suka yi gwagwarmaya kuma suka bar ainihin tarihi mai kyau. Mun gode, sai an jima.